Yau cikin yardar Allah subhanahu ta'ala za mu yi magana ne akan kyawawan ɗabi'u.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To kusan alhamdulillahi, na kamar ka ce na fara yi maka shimfiɗa kafin ka shigo akan abin da nake kallo kenan, maganar kyawun ɗabi'u. Malam, da yawa akan ce mafi yawan duk matsalolin da ake samu, to mu fara a duniyar gidan malamai mana, saboda zai fi daɗi a ce ka fara da kanku kafin ka zo ga wani ku. Aka ce kwanakin baya mun shi hira da Dr. Abubakar Ahmad Abubakar Gumi, sai yake cewa matsalolin da ake fama da su a cikin matasan malamai ne, hatta cin mutuncin nan da zage-zage da rashin ganin girman juna. Sai ci da wuya ka samu daga cikin manyan malamai ɗin ko dattawan malamai ɗin ka same su a cikin wannan. Me yake kai ku ga wannan rashin ganin girman junanku da kuma hakuna iya kalubalanta juna?
To alhamdulillah, ni da yake almajiri ne ba malami ba ne, to shi yasa ire-iren waɗannan abubuwan ba na shigansu. Amma ni abin da na sani, faqidu shay'in la yu'tihi. Duk wanda ba yi da abu to bai iya ba da shi. Ita harka ta almajirci da harka ta malinta ta kasu gida uku. Akwai ulama'ul milla, akwai ulama'ul daula, akwai ulama'ul umma. Malamai sun kasu gida uku. Akwai malaman da suna yin aikin su ne dan Allah, khalisan liwajhillahi. Ulama'ul milla kenan. Akwai ulama'ul daula, malaman gwamnati. Menene yayi daidai da ra'ayin gwamnati? Ulama'ul daula, ulama'ul milla, akwai ulama'ul umma. Me za su yi su burge mutane, a ce su sun iya? To muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya dawo da mu kan hanya madaidaiciya, mu zamo almajirai masu yi dan Allah.
Dan Allah, gaskiya.
Su ma iyayenmu malaman su zamto masu yi dan Allah. To wannan shi ne.
To amma kusan ka duba malam, su duka yanzu kaga kamar ai ba buƙata a ce za mu ja musu aya ko hadisi da la'akari da duk kusan wanda ake magana a kansu, su ma ai sun san gaskiya misali. Kuma kun sun san makomarsu cewa in su koma ga Allah, ga Allah zai musu hisabi akan dukkan abin da suka aikata. Me yasa malami wanda shi ne ya kamata zama abun koyi yake rufe idon shi ya riƙa yin abu ba dan Allah ba?
To jarrabawa ne, kuma babu wanda ya wuce Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi. A hakan akwai wanda ya tasirantu da society da ya taso, akwai wanda ya tasirantu da malamin da ya karatu wurinsa, akwai wanda ya tasirantu da al'ummar da yake karantarwa. To kowa daga cikin masu da'awa, 'yan uwana mu almajiran da iyayenmu malamai, akwai madogarar da ya dosana. Amma duk wanda ya karatu don Allah, ya yi karatun don neman yardar Allah, kuma yana so ya karantar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su fahimta, to waɗannan ɗabi'un ba za a same shi akan wannan layin ba. Domin babban abin koyinmu shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haƙurinsa, Anas ɗan Malik wata rana ya ce, ka anni anzuru ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar gani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina kallonsa. Yuka nabiyyan min anbiya Allah, ya hakaito labarin wani annabi daga cikin annabawan Allah. Darabahu qaumahu, mutanensa sun masa duka, wa admahu wajahu, sun farfasa masa fuska, wa yamsahu dam'a an wajhihi, yana share jini a fuskarsa. Amma duk da haka waya kuli yana cewa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne, shi yasa suka mun haka. Kaga a nan manzon Allah ya koyar da mu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala da Yahudawa, Annabi yayi mu'amala da Nasara, Kiristoci, yayi maƙwabtaka da su, hudda ta shiga tsakaninsu.
Wasu sun anshi addinin musulunci wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne saboda kyawun ɗabi'unsa.
Gaskiya ne.
Annabi ba cin mutuncin mutane yake ba. Bayan an yi hijira daga Makka an koma Madina, duk abin da aka yi manzan Allah a Makka, yana tafiya akan hanya a ce ya ayyuhal lazinu zila alaihi zikir, ya kai wanda aka saukarwa da ambato, annabi na juyawa sai su ce naka la majnun, kai mahaukaci ne. A je gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kwala masa kira. Allah ya saukar da aya ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahar ba'dukum li ba'din an.